Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na Yini Mai Azumi, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin da muke ƙoƙarin tattaunawa mu ga yadda za mu fa'idantu da watan azumi, mu samu alkhairai da ladaddaki da 'yantawa daga wuta da gafarar zunubai da ke cikin wannan wata mai albarka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bushara da zuwan shi. A darasin da ya gabata mun tattauna akan yadda azumi ke koya mana bauta, da cewa kuma ya tunatar da mu mu bayin Allah ne, dole mu bi doka da oda, yadda aka ce mu tsaya a nan sai yadda aka ce mana. Kuma yana so mu koyi wannan domin ya zama ya saraya gaba ɗaya, wato ya tafi zuwa ga sauran ibadojinmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Yau za mu yi magana akan azumi yana koya mana ibada ta zuciya. Kamar yadda muka sani, malamai sukan fassara me ake cewa ibada. Ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi ya faɗa mana cewa ibada ita ce dukkan abin da Allah subhanahu ta'ala yake so ya yarda da shi na zantuttuka da ayyuka, sawa'un na bayyane, gabbai kenan, da kuma na zuciya. A nan kenan ya raba ibada gida biyu. Akwai ibada ta azahira kenan, akwai aqwal wa af'al, zantuttuka da ayyuka azahira. Akwai zantuttuka da ayyuka kuma albatina, waɗanda su ne malamai suke ce ma ayyukan zuci. Ayyukan zuci, ayyukan zuci, yan uwa, ayyuka ne da suka fi kima da daraja fiye da ayyukan gabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah baya kallon jikinku da ayyukanku na zahiri, yana kallon zukatanku. Abinda zuciya take cike da shi na alkhairi, na darajarta da girmama Allah subhanahu ta'ala da tsoro da kankan da kai ga Allah subhanahu ta'ala, shine abin da yake kai mu zuwa ga aljanna. Don haka ibada ta zuci, girmamawanka ga Allah subhanahu ta'ala, tsananin tsoronka ga Allah subhanahu ta'ala, raurawar zuciyarka a gaban Allah saboda tsoron ka saba mashi, fatanka da kwaɗayinka ga alkhairin Allah da aljannan shi, da yadda zuciyanka take wato ɓari da rawa wajen ta samu alkhairin Allah subhanahu ta'ala, wannan shi ake cewa ibada ta zuci. Yan uwa, ibada ta zuci ibada ce mai girma wadda ba ta da iyakan lada wurin Allah subhanahu ta'ala. Idan ban manta ba, muna jin hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum da ya kashe mutum 100 ba ɗaya. Ya ce yana da tuba. Wani malami ya ce ina fa tuba? Ya cike da shi 100. Ya ƙara tafiya wajen wani bai bauta, afwan, ya je wajen wani malami. Malami ya ce a kana da, amma ka tattara zuciyanka ka tuba zuwa ga Allah, kama bar garin da kake irin wannan sabon, inda kake ganin abin da ke harzuka ka kai wannan sabon, ka nisance shi. Bawan Allah nan da ya nufi garin da zai tafi, zuciyar shi gaba ɗaya ta karaya, tana jin cewa ta saba wa Allah, kuma ta yi azma, ta ɗauki niyyar cewa za ta daina wannan zunubin. Wannan Allah subhanahu ta'ala ya gani ya gafarta mashi tun kafin ma ya kai garin. Ya mutu, amma mala'iku na rahama da mala'iku na azaba suka yi saɓani. Kowa yana cewa ran shi fil illiyin, wannan suna cewa ran shi fi darkil asfal. Don haka suka yi saɓani. Allah subhanahu ta'ala ya ce musu, ya musu wahayin, ku duba ina ya fi kusanci. Don haka aka sa ƙasa ta naɗe, ya kusanci garin da ya niyyar tafiya na tuba, domin Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi. Ku dubi wannan baiwa Allah wadda take karuwa ce, amma da ta zo ta ga kare yana lallagi, yana wato neman ya mutu saboda kishi, ta ba da rayuwarta, Ta fada cikin rijiya, ta je ta sa wato takalminta, ta ɗibo ruwan nan ta bashi domin rayu. Wannan abun da ya girma na tausayi da jinƙai a zuciyanta, Allah subhanahu ta'ala ya kalla ya gafarta mata. To abin da ke cikin zuciyanka na tsoron Allah lokacin tuba, na fatan alkhairin Allah subhanahu ta'ala, wannan shi yake baka lada mai gwaɓi. Wata rana wani mutum ya shiga masallaci, sai ya samu sallah, ya samu raka'a. Ko da ya ɗago daga ruku'in nan, ya ji wani irin daɗi na ya samu wannan ruku'i, sai ya ce: "Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda." Godiya ta tabbata ga Allah mai yawa, mai ɗimbin albarka, kamar yadda Ubangijinmu yake so ya yarda da shi, ba iyaka. Mala'iku suka rasa ya ma za su rubuta ladan wannan kalmomi da ya faɗa. Daɗin da ya cika shi a zuciya na jin daɗin ya samu wannan sallah, shi yasa ya faɗi haka. Mutum nawa ne yake samun ruku'i, yake samun amin, wanda idan aka ce ka ce amin, mala'iku suka ce amin, Allah zai gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Idan ka ce sami Allahu liman hamidahu, mala'iku suka ce sami Allahu liman hamidahu, lokaci ɗaya mala'iku za su gafarta maka, rabbana walakal hamd, Allah subhanahu ta'ala zai gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. So nawa muke samu wannan, amma daɗi da jin daɗin mun samu wani alkhairi da farin ciki bai shiga a zuciyarmu ba. To wannan aiki da zuciya take, da zancen zuci, da jin daɗinta, da ambatonta ga Allah, zuciya ta dinga girmama Allah, wannan yana cikin azumi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan ladan azumi da gafarta wa mai azumi zunuban shi da qiyamul layl din shi, cewa ake man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayu da Ramadan, ya tsayu da tsayuwar Ramadan yana mai imani da neman lada. Neman lada ɗin nan, kwaɗayin lada a ina yake? A cikin zuciya yake. Aiki ne na zuciya wanda ba wanda ya san girman yadda kake kwaɗayin lada, kana tsoron azabar Allah, sai kai a cikin zuciyanka. Haka man sama ramadana imanan wa ihtisaban, man qama laylatul qadri imanan wa ihtisaban. Don haka yan uwa, ayyuka na zuci, azumi yana koya mana mu yi ihtisabi, mu dinga ɗaura niyya a cikin wato dukkan ayyukan da za mu yi, domin wannan niyya ita ke juya ayyuka, normal ayyuka, su zama ayyuka masu girma, masu daraja. Don haka yar uwa, lokacin da kike yin abinci, za ki iya yin abinci da wahalan girke-girke na azumi, ki sha wahalan kicin da hayakin kicin, kuma ki fita ba lada. Kuma kina iya yin same aiki, amma ki kudurta neman ladan Allah na daɗaɗa da faranta ran masu azumi, na iyalanki da mai gidanki, da kwantar musu da hankali, da ba su abin da za su yi buɗe baki. Wannan kudurta niyyar da zaki za ta mai da duk wani hayaki da kike sha da wahalan da kike sha ya zama lada ce kike samu, wanda ba ma wanda ya san iyakanta. Don haka duk wahalar da kika tuna, kika tuna cewa no, saboda masu azumi su ji daɗi, saboda in faranta wa mai gidana, saboda 'ya'yana da suka yi azumi su ci abinci mai daɗi, don haka bari na kyautata shi, na tsaya na yi shi mai kyau, to za ka sake samu wannan lada. To azumi yana koya mana duk abin da za mu yi, mu yi niyya kyakkyawa a ciki. Wani magabaci yake cewa za ka iya tashi ka je za ka buɗe ƙofa, an kwankwasa ƙofa, an yi sallama, ka buɗe ƙofa kawai mutum ya shigo, baka samu lada ba. Za ka iya yin niyoyi masu yawa, niyyar raddu salami ga wanda ya yi, niyyar sakin fuska ga musulmi, niyyar cewa idan yana da wata buƙata ka biya mashi buƙatar shi. Wa'annan niyoyin da zaka kudurta, komi yawan su, Allah zai baka lada gwargwadon wa'annan niyoyin da ka yi. Don haka kyautata niyya lokacin aiki. Duk aikin da za mu yi na ibada ko na al'ada ne kai, ko da bacci ne za ka yi, wanda normal ayyuka ne wanda mutane ke yi, routine aiki ne yau da kullum, kai niyan za ka kwanta domin ka samu ƙarfin tashi ka bauta wa Allah subhanahu ta'ala, domin ka rage gajiyan da ka yi, domin ka tashi ka bauta wa Allah cikin lokaci, ka tafi neman riskin ka na halal, sai Allah ya rubuta maka. Shi yasa Mu'adh ke cewa inni ahtasibu qaumati kama ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Da Mu'adh bin Jabal da shi da Abi Musa suka zo suna mudarasa, suna tattaunawa, kowa ke ibada. Sai Mu'adh yake cewa ni ina neman lada wajen Allah, har baccin da nake ina neman ladan shi kamar yadda nake neman lada lokacin da nake qiyamul layl. Ma'ana yana kudurta niyya kyakkyawa lokacin da ya kwanta.
Domin ya samu lada. Shi yasa aka so idan za ka yi addu'a, ka yi addu'an bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u, da sunan Allah na ɗora gefe na na dama, kuma da sunan Allah zan ɗaga. Allah, idan ka karɓi rayuwata ka gafarta mun, idan ka dawo da ita kuma ka kiyaye ta yadda kake kiyaye bayan Allah salihai. Duka kana cikin ibada. Idan ka kwanta ka yi alwala, zai zama kana cikin ibada, kuma Allah zai kiyaye ka. Idan ka mutu, ka mutu kana cikin ibada, kana cikin fitra. Duk wannan me yake na mana? Duk rayuwar mu mu ƙoƙari mu mai da ita ibada. Ta hanyar me? Ta hanyar kudurta niyyan alkhairi, tunanin yin alkhairi. Wani hadisi mai ban mamaki wanda Abi Kabshan Almari ya rawaito, wanda Imamu Tirmizi ya fitar da shi kuma inganta shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta mutum huɗu ce. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, sai yana yin amfani da dukiyar shi ya je ilimi na sadar da zumunci da yin alkhairi, kun ga zai samu lada. Wannan fi a'lal manazil, afdalul manazil, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sai wani shi kuma Allah ya bashi ilimi, ya bashi dukiya ba, ya ce ina ma ina da dukiya in yi yanda wancan bawan Allah da ke da ilimi da dukiya yi, in sa ta wurin da ya dace. Manzon Allah ya ce da shi da shi sun yi tarayya a cikin lada, saboda mai kyakkyawan niyya, yana so ya samu ya yi alkhairi, yana zaune shi amma ya samu alkhairi, ya samu ladar wancan mai kuɗi wanda ke ba da dukiyan shi yana ciyar da ita fi sabilillahi. Sai wani mutum shi kuma Allah ya bashi dukiya, bai bashi ilimi ba, da haka yana taɓannata da almubazzaranci da masha'a da shi. Shine na uku. Manzon Allah ce wannan yana mafi kaskancin mutane kenan, ga dukiya amma ba ilimi, ba a sai inda za a tafiyar da ita ba, sai ana taɓanna da ita. Sai wani can na huɗu, shi talaka ne, bai da dukiyar, bai da ilimin, sai ya ce ina ma ni ma zan samu dukiyar wannan jahilin na yi yanda ya yi, suwa suna morewa, ina ma ni ma na samu na yi ba kayan da ya yi, ya yi ɓanna yanda ya yi. Manzo Allah sosai ce da shi da shi sun tarayya, zunubin su ɗaya. Kun ga niyyar shi mummuna ita ta kai shi wannan. To duk kai kyakkyawan niyya, Allah subhanahu ta'ala zai baka. Don haka alkhairin da ka nema, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ya nemi cewa Allah ya sa ya mutu mutuwa ta shahada, to kuma da gaske har zuciyar shi niyyar shi ta tabbata haka, Allah ya duba zuciyar shi ya tabbatar da haka take, to Allah zai ba shi darajar wanda ya shahada ko da ko ya mutu akan gadon shi. To haka kyautata niyya, shi yasa manzon duk abin da ya faɗa na ladan azumi, qiyam, siyam, qiyamul layl, duka wannan qiyam Ramadan, dukan shi wanda ya yi shi ihtisaban, yana mai neman lada, ya kudurta, ba kawai don ya zama shi al'ada ba, a'a, yana yi ne yana fatan ladar da ke wajen Ubangiji, to zai samu me? Zai samu wannan gafara. Don haka watan azumi yana koya mana mu yi niyya mai kyawu a cikin komai, mu sa niyya alkhairi a duk abin da za mu yi, ko da abubuwa ne na yau da kullum. Allah subhanahu ta'ala zai kalli wannan alkhairin da muka yi niyya kuma ya ba mu wannan lada. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya amfanar da mu da abin da muka ji. A tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.